Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 15 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 17 ga watan 11, shekara ta 2024 miladiya. Ba don komai ba sai don taya ɗan uwanmu munna a walimar aurensa Malam Habib, Allah i ba su zaman lafiya. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, za mu tunasar da junanmu a kan sifa daga cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muka yi wa zaman tirke da inna Allah huwa razzaƙu dhul quwwatil matin. Sunan zaman shine matasa ku nemi arziki a cikin aure. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, muna rayuwa a yanzu a cikin wani zamani da mutane suke rayuwa cikin ƙuncin rayuwa da matsi da tashin hankali, ta yanda farashi na ababen masarufi yake ɗagawa, abinda mutane suke samu kuma na kuɗin shiga da masana tattalin arziki suke ce da shi income yana yin ƙasa. Duk lokacin da income ɗinka yake ƙasa, price na abubuwa kuma yake ɗagawa, lallai mutane suna cikin tashin hankali, za su rayu cikin ƙunci da matsin rayuwa. Shi yasa za ka ga kuma mutane suna rayuwa ɗin cikin talauci, amma abin mamaki waɗanda suke shugabantar mutane babu ruwansu ko a jikinsu. Matsi na rayuwa da ƙunci da talauci ya kai ya kawo har wasu daga cikin matasa suna tsoron su yi aure, wasu kuma masu auren suna gudun haihuwa, wasu kuma suna gudun su ƙara aure saboda tsadar rayuwa da matsi da tashin hankali da yake ba su tsoro. Amma fa idan suka tsaya suka nutsu, za su ga a daidai lokacin da talaucin yake ba su tsoro ya hana su yin aure, ko ya hana su haihuwa, ko suna son ƙara aure ya hana su ƙarawa, amma kuma shaiɗan bai ƙyale su ba, yana ziga su suna afkawa alfasha, suna kallon matan da ba nasu ba, suna ganin hotunan mata a Android, suna kaza suna kaza. To shi yasa muka zauna mu ja hankalin junanmu. Allah maɗaukakin sarki yana cewa ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaiɗan ne yake tsoratar da ku da talauci, wa ya'murukum bil fahsha'i, yana umartar ku, ina ziga ku zuwa ga alfasha, yana tsoratar da ku daga talauci, kar ku ciyar da dukiyar ku wai za ku talauce. Ciyarwar nan ko dai ciyarwa wajen ku yi aure, ku ɗauki nauyin aure, ku haifi ‘ya'ya, ku ɗauki nauyin ‘ya'ya, yana gaya muku a'a talauci fa. Kuma wa ya'murukum bil fahsha'i, yana umarta ku, yana ziga ku zuwa ga alfasha, ku riƙe dukiya ku ƙi ciyarwa, ko kuma yana umartar ku zuwa wato ainihin ga alfasha. Zina ma za ta iya shiga cikin alfasha, dan malaman tafsiri suka ce al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Ita ayar Ƙur'ani in ta zo, duk abin da zai shiga faɗin zancen ana zuba shi ne a ciki, ba a maƙalewa sababin nuzul na saukar ayar a ce a iya nan za a maƙale. Saboda haka waɗanda sheɗan yake tsoratarwa da talauci, a daidai lokacin da kuma yake ziga su suna kallon matan banza ya hana su aure, ka iya karanta musu ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Allah kuma yana muku alƙawari, yana muku tanadi na jin ƙai.
Wa fadlan, da falala tasa, wallahu wasi'un alim. Allah wasi' ne, wasi'ul fadli ne, yana da yarwar falala, alimun kuma masani ne dangane da wanda yake cikin matsi da kunci a cikin ku. Yana sani, yana da abin da zai baka, kuma ya san kana cikin talauci, subhanahu wa ta'ala. Amma tashin hankali da zai wato tsaya ma a zuciya shine zaka ga idan lokacin da aure ya karanta, aka ce aure ya yi ƙar, to zaka tarar kuma zina ta yi yawa. Saboda aure shine alqada'u ala zina, shi yake yanke zina, ya hana a yi zina. Ko a yanzu ka kalle mu, da mu da muke aure a hakan mu, ai duk da matasan suna tsoron auren, ayan ka kwatanta mu da abokan zaman mu na ƙasar nan, za ga ai mu mun fi su yin aure. Za ga ɗan shekara 10 ya yi aure, za ga ɗan shekara 20 da kaza ya yi aure. Su ba haka suke. Sannan za ka ga mai mace biyu a cikinmu, mai mace uku a cikinmu, mai huɗu a cikinmu, za ka ga su ba haka suke ba. To ka kwatanta zina a tsakaninmu da a tsakaninsu, za ga a ina tafi yawa, saboda ba sa aure. Allah ya sa an gane. Mu ma yanzu kuma da ba ma yin auren, in ka kwatanta mu da iyayenmu da kakanninmu, za ka ga da su kuma da mu, waye zina tafi yawa a cikinmu? Za ga zina tafi yawa a cikinmu saboda su sun fi mu yin aure. To duk lokacin da aka ce aure yinsa ya karanta, to ita kuma zina lokacin take ɗaga kafaɗa. Idan aure ya tsada, sai ita kuma zina sai ta yi arha, wanda kuma shine halin da yanzu muke rayuwa a cikinsa. Duk lokacin da kuma zina ta bayyana a tsakanin waɗansu mutane, to sun cancantar da kansu ga azabar Ubangiji. Hadisi ya tabbata da hanyar Abdullahi ɗan Abbas, kamar yadda Imamul Hakim da Imamu At-Tabarani suka yi ruwaya, Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza zahara zina, ai izan tashara, idan zina ta yaɗu a cikin mutane, war riba, da kuma riba, fi ƙaryatin, a cikin wasu al'umma, don ƙarya a nan ba ana nufin gidajen ba, ana nufin al'ummar, faƙad ahallu bi anfusihim azaballahi, to fa sun gayyato wa kansu azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuna tare da ni, shimfiɗa nake mana. Idan muna tsoron talauci da ƙuncin rayuwa ne yasa muke tsoron yin aure, yasa muke ƙin haihuwa, yasa muke ƙin ƙara aure, to kuma wannan zai sa zina ita kuma ta yawa. Idan kuma zina ta yawa, to mun gayyato wa kanmu azabar Allah. To in muka gayyato wa kanmu azabar Allah, fita zami daga kuncin da muke ciki ko nutsawa za mu ƙara yi ciki? Nutsawa za mu ƙara yi ciki. Don kuwa saɓan Allah, zunubi da alfasha shine tushe na duk wani tashin hankali da musiba ta duniya da lahira. Saɓawa Allah shine sababin saukar azabar Allah akan bayi tun daga duniya kafin a je lahira. Idan muka kalli wannan hadisin da muka karanta, ruwayar Imamul Hakim da Imam At-Tabarani, za mu tarar abin da hadisin yake karantar da mu kenan. Idan zina ta yaɗu a cikin mutane, to shikenan kuma mutane sun cancanta Allah ya wato ainihin yi musu azaba. To daga nan kenan za mu gane daga cikin sabuba, dalilai da suke yaɗa zina a cikin al'umma, kamar yadda bayani ya gabata, shine ƙarancin aure, ya zama ba a aure. Yanzu kuma matasa fa talauci ya firgita su fa, ba sa aure. Masu aure kuma talaucin fa ya ƙara ruɗa su fa, ba sa so su haihu ko kuma ba sa so su ƙara aure. Allah ya sa an gane. To lokacin da aure ya ƙar, zina za ta yi yawa. Ita kuma zina idan ta yaɗu a cikin mutane, to wannan kuma zai jawo wato ainihin fushi na wato ainihin Allah ga mutane. Daga cikin sabubba kuma da suke jawo mutane su ƙi yin aure, kamar yadda muke rayuwa a yanzu a ciki, shine talauci. To ko idan muka fahimci wannan gaɓar, Kenan dole ne akan malamai da ɗaliban ilimi su zaunar da matasa, su karantar da su, su yi musu wa'azi, su ja hankalinsu, a keɓance matasa kenan, da mutane kuma baki ɗaya, wajen cewa su fa daina jin tsoron talauci, saboda inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. To wannan shine tirken zamanmu, wannan shine unwanin. Yanzu muka iso inda za mu fara magana. Idan muka kalli wannan aya wadda take cikin Suratul Zariyat, wanda ita ce unwanin wannan zaman, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa shi ne arrazzaku, mai yawan azurtawa, zulquwatil matin. Idan ka koma cikin tafsirin Imam Ibn Kathir a ƙarƙashin wannan ayar, za ka ga yana cewa annahu ta'ala khalaqal ibada liya'buduhu. Allah ya halicci bayi dan su bauta masa, wahdahu, shi kadai, la sharika la, ba tare da abokin tarayya ba. Faman ata'ahu jazahu atammal jaza. Wanda yayi wa Allah da'a cikin bauta a gare shi shi kadai, cikin umarni da hani da Allah yi masa, to Allah zai sakanka masa cikakken sakamako. Wa mana asahu, wanda ko ya saba wa Allah ya ƙi yin aure, a'azzabahu ashaddal azab, zai masa azaba matsananciyar azaba. Wa akhbara, Ibn Kafir ya ce Allah kuma ya ba da labari cewa annahu ghairu muhtajun ilaihim, shi fa baya buƙatar bayinsa, kar su zaci za su bashi wani abu ne. Bal humul fuqara, su ne talakawa, ilaihi, zuwa gare shi, su suke da buƙata zuwa gare shi, fi jami'i ahwalihim, a duk inda suka tsinci kansu a ciki su suke buƙatar Allah. Fa huwa khaliquhum, shine mahaliccin su, wa raziquhum, kuma shi yake azurta su, shi yake azurta su, subhanahu wa ta'ala. Imam Ahmad ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, qala Allahu azza wa jal, Allah maɗaukakin sarki yana cewa, yanda sahabbai suke ruwaya daga manzon Allah, haka Allah ya yi ruwaya daga gurin Allah, hadisi kenan ƙudisi. Yace Allah yana cewa, yabna Adam, ya kai ɗan Adam, tafarrag li ibadati, ka mai da hankali wajen bauta a gare ni, amla sadraka ghinan, ni kuma zan cika ƙirjinka da wadata. Talaka ne kai fitik, wani tuwo ne na jiya ika daren yau ka ci ka sha ruwa, amma in Allah ya cika ƙirjinka da wadata, billahi azimu sai ka fi Ɗangote wadata. Sai ka ɗauki dukiya a inda Ɗangote ba zai iya bayarwa ba, kai ka bayar. Shi isa Annabi ya ce alghina ghinan nafs. Shi isa Bahaushe ice mai zuciya ake gaya wa biki, saboda wanda yake da wadatar zuci shi yake da wadata. Allah ice to ka mai da hankali wajen yi min bauta, ni kuma zan azarta ka da ghinan nafs. Wa asuddu faqrak, Allah ya ce ni zan ji da talaucinka, zan maka maganinsa. Wa illa taf'al, idan ka ƙi, famala'atu sadraka shughla, Allah ya ce zan cika ƙirjinka da shagali, kaza kaza, ɗawainiya tema yawa, ka rasa inda za ka sa kanka. In kana kwatantawa, kana kallon rayuwarmu, za ka ringa gane wai a daidai ina matsalar mu take. Allah maɗaukakin sarki ya ce walam asudda faqrak, kuma ba zan maka maganin talaucinka ba, sai in baka da shi ku ta bugawa, gashi da shegen ƙarfi. Idan muka kalli wannan ayar, inna Allaha huwar razzaqu, za ga Allah ya kira kansa da wani suna ar-razzaqu. Allah subhanahu wata'ala ba a sa masa suna, shi yake sa wa kansa suna. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya faɗi na wani suna na Allah, dan Allah ya gaya masa ne.
Ya faɗa, ba shi ya raɗa masa ba. Ina yi wa waɗanda suke raɗa wa Allah suna ba gaira ba dalili misali, nakan ce kamar matar maƙocinka ce ta haihu, ya zo ranar suna ya ce a sa masa Musa, kai kuma ka ce sam, wallahi Ibrahim za a sa. Ba zai yiwu ba. To ya kuma Allah subhanahu wa ta'ala, kai ne za ka zo ka sa masa suna? To a cikin suna, a cikin wannan ayar Allah ya kira kansa da Ar-Razzaqu. Malamai suka ce Ar-Razzaqu ismun min asma'illahil husna, suna ne daga cikin asma'ullahil husna wanda Allah ya ce ka roƙe su shi da su zai amsa. Suka ce wa huwa mubalaghatun min razaqa lidalalati ala al-kathra. Ar-Razzaq suka ce yana nufin mai yawan azurtawa, ba fa kawai mai azurta ba, mai yawan azurtawa subhanahu wa ta'ala. Ar-Razzaqu, idan ka kalli sunan zaka tarar yana ɗauke da wasu siffofi guda biyu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko shine allazi lahu sifata khalqir rizqi, yana da siffa ta halittar arzikin, shi ya halicci arzikin. Sannan a cikin sunan Ar-Razzaqu akwai siffar Allah ta cewa shine yake isar da arzikin ga wanda yake buƙatar arzikin. Shi ya halicci arzikin, shi yake dakonsa ya kai wa wanda yake wato ainihin buƙatar arziki ɗin. To menene arzikin? In an ce arrizqu, me arrizqu? Suka ce kullu ma yuntafa'u bi, duk abin da ake amfanuwa da shi arziki ne. Ba wai iya nera a bar kidanyawa ce arziki ba, duk abin da ake amfanuwa da shi arziki ne. Da Allah ba za ka yi wa kanka faɗa ba, Allah ya hana ka arzikin kuɗi, kai kuma ka hana kanka arzikin 'ya'ya saboda baka da kuɗi ka toshe mahaifar matarka. Allah bai baka kuɗi ba, kuma ka hana kanka arzikin 'ya'ya. Ko ba a gane karatun ba? Kai arzikin da Allah yake so ya baka ba na kuɗi ba ne, na 'ya'ya ne. Kuma ka ce kai baka so, na kuɗi kake so, shi kuma ya ce ba zai bayar ba. Malamai suka ce kullu ma yuntafa'u bih, duk abin da ake amfanuwa da shi, to fa huwa rizqun, wannan kam arziki ne. Sai suka ce to kuma arziki ya kasu kaso biyu. Akwai rizqul ajsami, arzikin da jiki yake mora yake amfana, kamar abinci, kamar abin sha, kamar riga da za a sa a wuya da sauransu. Wannan arziki ne da jiki yake amfana, kamar lafiyar shi jikin, arziki ne da jiki yake amfana. Akwai kuma rizqul arwah, arziki na zukata, arziki na zuciya. Allah ya sa an gane. Wannan arzikin kuma shine mafi girman arziki, kamar ilimi, kamar imani da Allah zai baka, kamar yaƙini, kamar attaqwa, as-sidqu. Wannan duk arziki ne wanda shine kuma walibasu taqwa zalika khair, shine arzikin da yafi kowanne. Allah ya sa ana tare da ni. Allah a cikin Qur'ani ya yi bayani a gurare daban-daban cewa shine fa yake azurta bayi. Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Da Allah ku kalli wannan aya. Allah ya ce wa ma min dabba, ad-dabbatu kullu ma yadibbu alal ardi, duk abin da yake tafiya akan ƙasa sunansa dabba. To Allah ya ce babu wata halitta da take tafiya a ban ƙasa illa face alallahi, akan Allah yake rizquha, arzikinta. Nauyi ne akan Allah ya ɗora wa kansa, shi zai azurta wannan wato ainihin dabba ɗin. Ka koma tafsirin Ibn Jarir at-Tabari zaka ga wannan magana. To idan kuwa ya kasance arzikin bayi Allah ne ya ɗora wa kansa, shi zai azurta bayin, aiko bai kamata ba ga mumini ya dinga tsoron talauci.
Ya dinga tsoron talauci ta yanda har zai dinga kamewa daga aikata wani abu da Allah ya umarce shi ya aikata, ko kuma ya dinga tsoron talauci ta yanda zai dinga afkawa abin da Allah ya hana shi ya aikata. Yana tsoron talauci kenan sama da yake yanda yake tsoron Allah. Talauci saboda shi ka ƙi yin abin da Allah ya ce kai, ko kuma saboda shi ka yi abin da Allah ya hana ka kai. Wannan bai kamata ba ga mumini, matuƙar ya fahimci faɗin Allah, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. A wani waje Allah ya ce, Allahu allazi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku, thumma razaqakum, ka kalla, sannan ya azurta ku, thumma yumitukum, sannan zai kashe ku, thumma yuhyikum kenan taratan ukhra, zai ƙara raya ku a wani lokacin na daban ranar alkiyama. Sai Allah ya ce, hal, shin akwai, min shuraka'ikum, daga cikin waɗanda kuke haɗawa abokan tarayya ga Allah, mai yaf'alu min zalikum, wanda yake aikata irin wannan? Babu. Waɗanda suke koya mana ƙin yin aure da waɗanda suke koya mana ƙin haihuwa, a daidai lokacin da za mu karanta da ku, Allah da manzansa suke umartar mu mu aure, su kuma suna hana mu mu aure. Annabi yana umartar mu mu haihu, su kuma suna hana mu mu haihu. To waɗannan mun riƙe su shuraka, mun riƙe su ababen tarayya ne ga Allah. Lokacin da Allah ya yi wa manzan Allah wahayin aya a cikin Suratul Tauba ta zargi Yahudu da Nasara akan suna bautar malamansu, sai aka zo za a ƙure manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ƙur'aninka ya mana sharri, mu ba ma bauta wa malamanmu, kuma ya ce muna bauta musu. Sai annabi ya ce, to ku tsaya in tambaye ku, ba sa zuwan muku da abu wanda kun san haramun ne a littafin da aka saukar muku, su kuma su halatta, kuma ku ajiye haramcin ku ɗauki halaccin nasu? Suka ce, a wannan kan muna yi mana. Ba sa zuwan muku kuma da abin da kun san halak ne a littafin da aka saukan muku, su kuma su ce muku haram, kuma ku ajiye halaccin ku ɗauka haramcin? Suka ce muna. Yace fatilka ibadatuhum, to wannan shine bauta musu. To kaman haka ne, Allah yana cewa mu yi aure, manzo Allah yana cewa mu yi aure, wani yana cewa kar ku yi, kuma muna ajiye na Allah muna ɗaukan na wancan. To kaman haka ne. To sai Allah ya ce, Allahu allazi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku, thumma razaqakum, sannan ya azurta ku, thumma yumitukum, sannan kuma zai kashe ku, thumma yuhyikum, ya kuma rayar da ku ranar alkiyama. Hal min shuraka'ikum man yaf'alu min zalikum min shay? A cikin waɗanda kuke ajiye na Allah ku ɗauki nasu, akwai wani da yake yin haka? Allah ya ce, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, tsarki ya tabbata ga Allah dangane da abin da ake haɗa shi da shi. A wani waje Allah ya ce, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, kada ku dinga kashe ‘'ya'yanku khashyata imlaqin, saboda tsoron talauci. In ga koma cikin tafsirin Imam Ibn Kathir, zaka ga a ƙarƙashin wannan aya da ‘'yar uwarta Suratul Isra'i da Al'an'am, zaka tarar yana cewa wannan yake nuna ma Allah ya fi uba jin ƙanɗansa, ta yanda suke kashe ‘'ya'yansu ba tare da sun tausaya wa ‘'ya'yan ba, amma Allah shi yake hana a kashe ‘'ya'yan. Ice kamar haka ne musu wasici a Suratun Nisa'i su ringa raba gado sun ana ba wa ‘'ya'yansu. Wannan yake nuna ma Allah ya fi uba jin ƙanɗansa. To Allah ya ce, wala taqtulu auladakum, kada ku kashe ‘'ya'yanku khashyata imlaqin, ay khashyata faqrin, saboda tsoron talauci. Allah ya ce, nahnu narzuquhum, mu fa muke azurta su, wa iyyakum, Kuma ɗin mu muke azarta ku, kar ku zaci kai ka zaci kai kake ci da ɗanka fa. Ba fa kai ba ne ba fa. Allah ne fa. To kai da ba kai kake ci da shi ba, me naka na cewa ba zai zo ba wai saboda tsoron talauci? Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allah ya ce inna qatlahum kana khit'an kabira. Inna qatlahum, tabbas kashe wa'annan yaran da kuke, kana ya kasance khit'an, zinubi ne, kabiran ai azima, mai girma. Allah ya ƙara cewa wala taqtulu auladakum min imlaqin, kar ku kashe ƴaƴanku saboda talauci, kar ku kashe ƴaƴanku saboda talauci, kar ku ƙi haihuwa saboda talauci, kar ku ƙi aure saboda talauci. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu muke ciyar da ku da matayen naku da ƴaƴayen naku. Ba mun karanta aya da ku ba a sama, wama dabbatun fil ardi wala wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Babu wata halitta da take tafiya a ban ƙasa face arzikinta a gurin Allah yake. Idan muka kalli waɗannan ayoyi guda biyu, ɗaya a cikin Al-Isra, ɗaya a cikin Al'an'am, za mu tarar Allah Maɗaukakin Sarki yana hana mu daga kashe ‘ya'yayenmu saboda tsoron talauci, kuma Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. Idan muka fahimci wannan, to sai ka ga dan me muke ƙin yin aure saboda tsoron talauci, dan me muke tsoron haihuwa saboda tsoron talauci, dan me muke ƙin ƙara aure saboda tsoron talauci. In ka nutsu za ka ga ba wani abu ba ne face rauni na imani da rashin yaƙini da sakankancewa da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kiran mutane zuwa ga su ƙi yin aure ko su ƙi haifar ‘ya'ya, yanzu ka san abin da yake cin kasuwa kenan, ana nuna mutane kar ku yi aure, kar ku haifi ‘ya'ya a wannan talaucin rayuwa da ake yi. Wannan afkar ne da yake taimakon sheɗan, tunani ne na Yahudawa, saboda matuƙar ba ku yi aure ba zina za ta yaɗu a cikinku, idan kuma zina ta yaɗu a cikinku kun lalace. Ana cewa ɗaya daga cikin malamai ya ce Yahudawa sun taɓa kulle ƙofa an yi mitin, ya za a yi a ga bayan musulmi? Wani a cikinsu ya ce ba za ku iya ganin bayansu ba sai kun sa matansu sun cire hijabinsu. Idan suka cire hijabin nasu su rufe ƙur'aninsu da shi. In kuka yi musu haka to za ku yi nasara a kansu. In ka kalla kenan dai zina ta yaɗu. An cire hijabin mata suna yawo tsirara. To yanzu me za a ɗauko a karanta mana ya tsoratar da mu daga faɗa zina? Ƙur'ani. To an lulluɓe ƙur'anin da hijabin. In aka raba mu da ƙur'ani aka yaɗa zina a cikinmu, to za mu halaka. Dan sun sani a annabi ya faɗa cewa halakar Banu Isra'il ta fara ne daga cikin matayensu da suka lalace sai aka halakar da su. To sun san hanya ɗaya ce in sun ɗora mu a kai muka bi, to shi kenan. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wa ankihul ayama minkum was-salihin. Wa ankihu, ku aurar da al'ayama. Al'ayama suwaye al'ayama? Gwauraye? Ba gwauro ba, tuzurai su ne al'ayama. Wa ankihul ayama minkum, ku aurar da tuzuran cikinku, wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, da mutanen kirki na bayinku mata da mazan, duk a aurar da su. Sai Allah ya ce iya kunu fuqara'a. Ka koma ƙarƙashin tafsirin Ibn Jarir at-Tabari da tafsirin Ibn Kathir, Allah yi musu rahama. Ice abin da ake nufi iya kunu fuqara, idan kuka zo aurar da su kuka tarar da cewa talakawa ne, to kar ku damu da talaucinsu, Kar ku yadda talaucin ya hana ku ku aurar da su, ku aurar da su da talaucin. Yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai azurta su daga falalarsa. Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwar falala ne, alimun kuma masani ne da cewa wa da fatalaka ne gidansa ana buƙatar miya. Zai aiku. Ɗaya daga cikin magabata wanda suke da imanin gaske kenan, waɗanda imaninsu har tsiyaya ike yana ɗiga saboda cika. Ice shi yana gane Allah ya yi mar aike ne, dunkuli ya kusa zuwa, in aka turo daga gida fa komai ya ƙare. Saboda ya san me? Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwa ne, yana da kuɗin. Wani ya ce, Allah kana da kuɗi fa da yawa, ka ba mu. Wasi'un, mai yalwa ne, kuma ya ce bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Me yake nema a wajenka? Al-imanu wal yaqin. Kai imani, kai yaqini, ka yadda ka sakankance zai baka. Wani ɗan uwa ici, na sha bugawa in buga, ina jin yunwa, ba ni da abin da zan ci, na rasa yanda zan yi. Ice in na gaji sai in koma in ce idan yunwa ce Allah ya rubuta za ta kashe ni, za a mutu, in kuma ba ita ba ce Allah zai aiko. Ice ba za a ɗau lokaci ba sai kaga an aiko. Kaga ya ce sai ya buga fa ya buga, gargaje ka kwanta ka kulla ƙofa. Wallahu wasi'un alim. Imam Ibn Kathir ya ce a ƙarƙashin wannan ayar, ya ce haza amrun bitazwij. Ice wannan umarni ne annabi yake yi da Allah yake yi da a aure, a aurar. Wa qad dhahaba ta'ifatun min al-ulama'i ila wujubihi. Ice wasu gungun malamai sun tafi akan wajabcin aure, daga cikinsu akwai Imamu Ibn Hazmin az-Zahiri, Allah yi masa rahama. Sun tafi akan wajibi ne fa aure ala kulli man qadara alaihi, ga duk wanda yake da ikon yin auren. Me ikon yin aure? Ya zama kana da sadaki kawai, babu ruwan Allah da abubuwan da kuka gayyato ba. Ba za ka je gaban Allah ka tsaya ice me yasa ba kai aure, sai ka ce Allah lefe ne ba zan iya ba. Dama ya ce lefe yana cikin sharaɗin aure ne? Ba ruwan Allah. Mu ji tsoron Allah, mu daina lefe, mu daina kayan ɗaki. A daina lefe, a daina kayan ɗaki, kawai a biya sadaki. Ina gaya wa ɗalibai mata cewa fa shi aure a musulunci siyan gurasa ya fi shi wahala. Ka san gurasa za ka siya sai ka duba wadda za ta yi banɗashi, za ka ɗan sha wahala ka tafi jakar aikaza. Amma aure magana ce ta yadda ka yadda, to ba abin da ya saura, kawai ka kirgo 30,000 a ɗaura aure. Ga samarin nan, mu daina wahalar da kanmu gaskiya. Za ka yi mamakin yadda muke wa kanmu azaba in kana karanta rayuwar magabata. Za ga babu ruwansu, ba sa wannan yi wa kansu azaba. Yanzu wani da wance suna son juna, kawai za a ba da sadaki a yi musu aure. Iyayenta ba su yi wujiga wujiga ba, shi bai yi wujiga wujiga ba, babu wanda ya wahala. A kawo ta babu furnitures ba komai. Idan zai iya yin furnitures ya yi, in ba zai iya bai shimfiɗa tabarma. Shikenan. Eh, amin. Amin. Allah ya sa su ji. Ibn Kafir ya ce, wahtajju bi zahiri qaulihi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suke cewa aure fa wajibi ne suna hujja ne da zahirin maganar manzon Allah. Kaga shi ma Ibn Kafir ya ce zahirin maganar manzon Allah. Ka dai san inda saƙon ya tafi. Annabi ya ce ya ma'shara shababi, ya ku taron matasa, in ji manzon Allah fa, manistata alba'ata falyatazawwaj, duk wanda yake da sadaki fa ya aure, fa innahu aghaddu lil basari Aure fa shine yake taimaka ma wajen kiyaye gannanka daga kallon haramu. Wa ahsanu lil farji, shine yake taimaka ma wajen kiyaye farjinka daga haramu. Wa man lam yastati, wanda fa ba zai iya yin aure ba, to fa alaihi bisawmi, ya dinga yawan azumi. Kar mu ringa ganin sa da safe a gurin mai indomi. Tunda ya ce ba zai iya aure ba, to ya ta azumi. Allah isa an gane, ya ta bushewa. Fa innahu lahu wija, saboda aure ɗin kaman dandatsa ne gare shi, kamar dandatsa ne a gare shi, zai kashe mar kaifin sha'awa, ba zai wato ainihin je ya ringa bin matan banza ba. Wannan nake cewa ayyuhash shababu tazawwaju, ya ku matasa ku yi aure, ku yi aure, ku yi aure. Arziki yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Abu Dawud ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Maqil bin Yasar. Maqil bin Yasar ya ce ja'a rajulun ilan nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, faƙala, sai ya ce inni asabtu ra'atan zata hasabin wa jamalin wa innaha la talidu afa atazawwajuha. Na samu wata mata ya manzon Allah, ‘yar dangi ce ga ta kyakkyawa, amma fa ba ta haihuwa, na aure ta? Ka san yanzu masu dalilin aure za su gaya ma wai har ma cigiyar juya ake kawo musu, wai saboda kar ta zo ta haifar ma 'ya'ya su ci abincin gidansa. Na aure ta? Ƙala la, sai annabi ya ce a'a. Thumma atahu thaniya, ya tafi ya je ya ƙara kewayowa, ya dawo, ya dawo, santa yake yi. Ya ƙara cewa annabi na aure ta? Annabi ya ce a'a. Ya kuma dawowa na uku, ya ƙara cewa annabin aure ta? Ya ce a'a. Annabi ya ga kar ya dawo man na huɗu, ice tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathirun bikumul umama. Ice tazawwajul waduda, kai ku auri mata 'yan soyayya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka je ka auri matar da za ta ringa yi ma tsawa azarar ɗakin ka tana ta da kura wallahi. Eh, tazawwajul waduda, 'yan soyayya, alwaluda, masu yawan haihuwa. Ka koma cikin Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud, za ka ga me Aunul Ma'bud ya ce. Ice alwaluda, mai yawan haihuwa, ba mai haihuwa kawai ba, mai kwanika za ka. Amin. Fa inni mukathirun bikumul umama. Annabi ya ce saboda zan yi gasar yawa da ku, zan yi alfahari da yawan ku ranar alkiyama ga sauran annabawa. Wannan zai fito ma da abin fili in ka karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce an bujiro min da al'ummatai, ice sai na ga wani manzo ya zo, wa'anda suke tare da shi mutane ‘yan kaɗan ne, wani ya zo da mutum uku, wani mutum biyu ne, wani ba kowa ma a tare da shi. Haka ya je zamaninsa ya ƙare ba wanda ya imani da shi. Ice can sai aka bujiro min da wani sawad azim, wani cincirin da mutane. Ice sai na yunkura zan tafi wajen wannan al'ummar, sai aka ce mara a'a ya Muhammadu, wannan Musa ne da al'ummarsa. To wanne yana nuna kenan a kai tsaye da yana nuna mana annabi yana so al'ummarsa su zama mai masu yawa, ta yadda da ya ga masu yawa ya tafi aka ce ba al'ummarka ba ne, Musa ne da al'ummarsa. To wannan yana nufin kenan al'ummar Annabi Musa sun fi al'ummar Annabi Muhammadu? Ba haka ba ne. Shi kuma in ka koma ɗaya daga cikin ruwayoyin a wato ainihin mi'raji, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gifta Annabi Musa, sai aka ga ya fashe da kuka. Sai aka tambaye shi me ya faru ya Musa? Sai ce wani ɗan yaro na gani amma ya fi ni yawan mabiya. To wannan yawan annabi yana son sa zai yi alfahari da shi. Ya ce ku yi aure ku hayayyafa don ne alfahari da ku.
To amma a wannan zamanin da muke rayuwa, akwai wani yasasshen zance da yake kwaranya daga bakin wasu waɗanda ba su da alaƙa da ilimi ko fahimtar addini, wanda kuma maganar aiki ne ga maƙiya musulunci, maƙiya musulmi. Za ka ji suna faɗa, annabi ba zai yi alfahari da taron yuyuyu ba. Me suna faɗar wannan ne lokacin da suke so su hana ku haihuwa. Wai annabi ba zai yi alfahari da taron yuyuyu ba. Me suke nufi shine ku daina haihuwa. Saboda me? Saboda wai annabi ba zai alfahari da taron yuyuyu ba. Su waye taron yuyuyun? Wai yara da ba a iya musu tarbiyya, suna sace-sace, suna kaza, suna kaza. To in dai wannan su ne taron yuyuyu, kace annabi ba zai alfahari da su ba, to wannan ƙarya ne. Annabi zai yi alfahari da su. Kuma ka ce annabi ba zai alfahari da su ba, wannan khawarijanci ne. Khawarij waɗanda duk wanda ya saba wa Allah, ya aikata wata kabira minal kaba'ir, suke cewa arne ne. To idan ka ɗauki wanda ya yi sata ko wanda ya yi zina ko ɗan shaye-shaye a matsayin arni, to lokacin ne annabi ba zai alfahari da shi ba. Saboda shi annabi zai alfahari ne da duk wanda ya yi imani da shi, ba wai wanda baya saɓan Allah ba. Idan da annabi ba zai alfahari da mai saɓan Allah ba sai wanda baya saɓan Allah, to annabi ba zai alfahari da kowa ba sai kansa. Allah isa wannan abin ya fito fili, saboda ana ƙudunduno shi, ana cuso mutane. Abu Sa'id Al-Khudri, ko shi ko waninsa, annabi ya ce ai mumini zai shiga aljanna wa in zana wa in saraka. Ya ce ya Rasulallah, wa in zana wa in saraka fa? Ya ce wa in zana wa in saraka. Ya ƙara maimaita mar, ya ƙara maimaita mar, ya ce kai, sai ya shiga ko ba ka su. To akwai wani alfahari da annabi zai da kai fiye da gaya wa mutum zai shiga aljanna? Ba fata nake wai a ci gaba da yin rashin tarbiyya ba. Ina magana ne wannan maganar ba haka ba ne, khawarijanci ne. In za a haihu, a haihu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathirun bikumul umama. Annabi ya yanda ya umarni da aiwa yara tarbiyya, haka kuma ya umarni da a haihu. Saboda haka a haihu, har ma yana hana auri juya. To yanzu shikenan duk matar da take juya ce ba za ta samu miji ba? Ba haka ake nufi ba. Kar ka je ka za ka aure ta dan wai ita juya ce, dan kar a haihu, kar ai haka. Allah ya sa an gane. Wannan maganar ba haka ba ne ba, kamar yadda kuma bayani ya gabata cewa annabi ba zai yi alfahari da wai yara da ake samun tangarɗa a tarbiyyarsu ba, wannan ba daidai ba ne. Duk wanda ya mutu a zuciyarsa akwai imani daidai da ƙwayar zarra, annabi zai alfahari da shi, don za a tashe shi a cikin cincirin da mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan da a ce masu faɗar wannan maganar gaskiya suka nufa da kawo gyara, da ba ca za su yi a daina haihuwa ba, da ba ca za su yi a daina aure ba, da ca za su yi dole in za a yi aure a dinga ba masu tarbiyya. Sai a dawo gurin manzon Allah, iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Shi kai kuma in za ka yi aure, alaika bi zati dini. To idan aka samu wannan guda biyu, su ne za su taru a gida, in suka haifi ɗa su iya masa tarbiyya. Amma kawai kun zo in za ku yi aure wani abu kuke duba, kai namiji ka duba kyakkyawa, ita ta duba mai mota, kuma ku ce wai za a haifi 'ya'ya a musu tarbiyya. Wannan shirme ne. Duk yanda ba zai yiwu ba kawai. Mara tarbiyya ya auri mara tarbiyya kuma a haifi mai tarbiyya? A'a, shi ma baka fahimci maganar da Annabi Nuhu ya faɗa ba. Yace Allah in ka bar su 'yan iska ne, arna 'yan iska za su yi ta haifa. To wannan dajiya ce, ba shine asalin zancen mu ba. Imam Ibn Kathir yana cewa faɗin Allah Maɗaukakin sarki, iya kunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim, Ya ce ƙala Ali bin Abi Talha an Ibn Abbas, Abdullahi ɗan Abbas ya ce raggabahumullahu fit tazwiji, Allah ya kwaɗaitar da bayinsa da su ringa yin aure. Wa amara bihil ahrara wal abida, ya umarci ‘'ya'ya da bayi su yi aure. Wa wa'adahum alaihi al-ghina, kuma ya yi musu alkawarin in sun yi aure shi kuma zai wadata su. Faƙala iya kunu fuqara a yughnihimullahu min fadlihi. Abubakar As-Siddiq, mutum na biyu a cikin wannan al'umma, siddiqu hazihi al'umma, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce ati'ullaha fi ma amarakum bihi, ku yi wa Allah ɗa'a cikin abin da ya muku umarni da shi, minan nikahi, na aure, yunjiz lakum ma wa'adakum min al-ghina, shi kuma zai cika muku alƙawarin da ya muku na wadata. Allah yana cewa iyakunu fuqara ayughnihimullahu min fadlihi. Shi yasa muka ce ku nemi arziki a cikin aure. Ibn Abdullahi dan Mas'ud yace iltamisul ghina fin nikah, ku nemi arziki a cikin aure, in ji ɗan Mas'udu, saboda Allah yana cewa iya kunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Idan sun kasance wato ainihin talakawa, to Allah zai wadata su a cikin falalarsa. Kamar yadda aka nuna min lokaci yayi, zan rufe mana da hadisi guda ɗaya da kuma addu'a ga ango. A hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisin yana cikin Sunan na Tirmidhi, Imamul Baihaqi yana da hadisin, Imamu Ahmad ma da waninsu suna da hadisin. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thalasatun haqqun ala Allah aunihim, mutum guda uku haƙƙi ne akan Allah ya taimake su. Almujahidu fi sabilillah, wanda ya fita yaƙi saboda Allah, litakuna kalimatullahi hiyal ulya, wannan Allah ya ɗora wa kansa nauyin taimakonsa. Wal mukatib alladhi yuridu ada, bawan da aka samar kuɗi ya biya, za Allah zai taimake shi ya biya. Sai ce wannakihu alladhi yuridu afafa, da wanda ya aure dan kar ya afka cikin zina, kar ya afka cikin wato ainihin saɓan Allah. Imam Tirmidhi ya ce hadisin hasan ne, haka Sheikh Nasiruddin Al-Albani shi ma ya inganta hadisin. A ƙarshe nake cewa ango, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.